A cikin shirin na wannan lokacin muna tafi da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Garba, inda a yau shirin zai amsa tambayoyin Malam Ango da Malam Sani Aliyu, inda suka nemi jin yadda cutar nan mai tashe ta ƙyandar biri take da kuma tarihin masarautar Rano, inda za a fara da jin yadda cutar ta ƙyandar biri ta ɗauko asali.
An fara ganin ta ne a tsakanin wayansu birrai da aka keɓance domin yin bincike a wani ɗakin bincike da ke birnin Copenhagen na ƙasar Denmark.
Za kuma ku ji mu da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda, inda a yau shirin zai ɗora ne tare da Mansur Sani a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar kan yadda kafafen rediyo ke gudanar da ayyukansu a ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar.
Kaga alhaki ya kama magabatanmu na Nijar, yawanci alhaki 'yan jarida ne, kuma musamman masu zaman kansu.
Sai a biyo mu cikin shirin sau da kafa domin jin ƙarin bayani, amma da farko ga Sarfilu Hashim da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Hukumomi a Najeriya sun ce an shafa makonni ana ambaliyar ruwa ta kashe mutane kusan 200 a faɗin ƙasar. Hukumar kula da bala'o'i ta Najeriya ta bayyana a cikin wata sanarwa ta fitar ranar Juma'a cewa ambaliyar ruwa ta kuma lalata gonaki hekta 700,000, lamarin da ke ƙara yin barazana ga samar da abincin, musamman a yankin arewa mai fama da bala'in. Najeriya na samun ambaliyar ruwa a kowace shekara saboda rashin bin ƙa'idojin muhalli da kuma rashin isassun kayayyakin more rayuwa. Hukumomin ƙasar sun yi gargaɗin cewa ambaliyar na iya yin muni cikin makonni masu zuwa, tare da bada umarnin kwashe mutane cikin gaggawa a wurare da dama. Wani harin bam da Rasha ta harba ya kai wani ƙauye a yankin Kharkiv na ƙasar Ukraine a yau Asabar, inda ya kashe mutane biyu tare da raunata wasu 10, ciki har da ƙananan yara, in ji jami'an yankin. Gwamna Oleh Syniehubov ya ce bamabamai masu linzami sun kai hari Klachaska Lazovo, inda suka lalata wani gini. An kashe mata biyu, in ji Syniehubov. An gano ɗaya daga cikin ɓaraguzan ginin, ɗayan kuma ya mutu a cikin motar ɗaukar marasa lafiya. Yara biyu na cikin waɗanda suka jikkata. Yankin Kharkiv mai makwabtarka da ƙasar Rasha da yana sha fuskantar hare-hare da mamai a tsawon watanni 30 da ake gwabzawa. A wani lamari na daban, sojojin tsaron saman ƙasar Ukraine sun sanar da harbo jiragen sama marasa matuƙa 24 daga cikin 52 na Rasha da aka harba cikin dare a yankuna takwas. Hare-haren da jiragen yaƙin ƙasar Isra'ila suka kai yau Asabar ya kashe akalla mutane 49 a tsakiya da kuma kudancin zirin Gaza, a cewar jami'an kiwon lafiya na Falastinu, yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazaman faɗan da ake yi gabanin wani gagarumin aikin rigakafin cutar shan inna. Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin yi wa yara kimanin 640,000 allurar rigakafin cutar shan inna a Gaza. Aikin rigakafin zai kasance sa'o'i 8 a kullum lokacin da za a dakatar da faɗan tsakanin sojojin Isra'ila da Hamas, wanda ɓangarorin biyu suka amince da hakan. Mataimakin ministan lafiya na Gaza, Yusuf Abu Al-Resh, ya ce tsagaita wuta ne kawai zai iya tabbatar da nasarar aikin, kuma ya roƙi ƙasashen duniya da su matsa ƙaimi wajen kawo ƙarshen tashin hankalin. Baya ga mutuwar sama da mutane 30 daga har-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, ma'aikatan jinya a sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat, ɗaya daga cikin irin waɗannan sansanoni guda takwas da ke yankin, sun ba da rahoton kashe wasu aƙalla 19 a wasu hare-hare na daban, ciki har da mutane tara na iyali ɗaya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Asabar umarnin dakatar da aikin dandalin sada zumunta na Elon Musk X a Brazil ya fara aiki, bayan da wani alkalin kotun koli ya bayar da umarnin dakatar da shi, a cewar AFP. A ranar Juma'a ne alkalin kotun Brazil Alexandre de Moraes ya ba da umarnin dakatar da dandalin bayan shafa tsawon watanni ana takon saƙa da hamshakin attajirin kan yaɗa labaran ƙarya a babban ƙasar da ke kudancin Amurka.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan ja gefe ba.
Barkanmu da shigowa zauren VOA. Muna ci gaba da sauraron bayanai daga mahalarta zauren a jihar Maradi ta ƙasar Nijar, inda Mansur Sani ya jagoranci tattaunawa kan halin da gidajen rediyoyi masu zaman kansu ke gudanar da ayyukansu bayan juyin mulki da aka yi a Nijar. A Abdu Ɗan Neto ne ke bayani.
Mansur, abin da zan gaya ma a gaskiya, mahukunta na kaman milikin farar hula da na soji yawanci duk suna za su saurari wannan shirin. Kaga alhaki ya kama magabatanmu na Nijar, yawanci alhaki 'yan jarida ne, kuma musamman masu zaman kansu.
To.
Zan ba da dalili don ka ɗauka in ka dai kafa mai zaman kanta, abinda Bature yake cewa entreprise ce, kamfani ce ta nema ce. Amma an kaga a Nijar aikin da kamfanin na yake, rabi duka na gudunmuwa ne, na taimako ne. Yau in kaga wani ɗan siyasa, an kaga wani ɗan farar hula, dalilin reduka masu zaman kansu aka yi shi. Yau in kaga wata faɗakarwa wadda al'umma za su yi, dalilin waɗannan reduka masu zaman kansu. Yawanci duka in ka gani yau duka a aikin da muke, in ka ɗauka a kashi 100, kashi 70 duk kyauta muke yin shi. Duk da yake mu 'yan kasuwa ne. Yau yawanci tun da na gaya ma dole kullum sai mun yi labari. Mun ki mun so, domin yau in ka ji rediyo shiru a Maraɗi, za ka ce Maraɗi ba lafiya. Ka gani? Amma yawanci wannan aikin da muke an muna ɗaukan kamar sakainin kashi za ni iya ciya. Domin yau in ka ɗauka a tsarin ma bariki, ba yau ba da aka yi mulki, a dama yanzu in ka ɗauka ministan sadarwa, babu wata kafa, wata hukuma wadda ke da reshe wadda take kula da ƙungiyoyin jaridu masu zaman kansu. Yawanci ministan sadarwa in ka ɗauka na ƙasar nan ya danganci harkar gwamnati ce da irin rediyon karkara. Hukuma ɗaya ce ke shahon 'yan jarida, ita ce wannan hukumar CSC, kuma ita kuma ta haɗa Wadda aka rusa, ta haɗa masu zaman kansu da na karkaran da kuma na gwamnati.
Wadda aka rusa. Ba wai na masu zaman kansu bane aka wannan gata.
Ba na kaɗai, na kowa da kowa ne. Kenan ka ɗauka fi sabilillahi aikin da muke yi da sakayyar da ake bamu akwai bambanci ƙwarai. Duk yau da an tashi a jiya jiya akwai sako kamar na waɗannan abubuwan alloba, ambaliyar ruwa da aka yi. Takarda aka aiko mana aka ce dan Allah mu yi sanarwa a kyauta. Kuma duk jarida mai zaman kansu mun yi, tunda haƙƙi ne namu na 'yan ƙasa, dole ne mu yi.
Daman kuma kuna yi.
Kuma muna yi. Kuma kullum muna faɗakar wannan. Amma ka gani yau in ka ɗauka in na gwamnati yayi, duk yanda aka yi ƙasa take biyan shi.
Dole ma.
Dole wutan shi ƙasa ke ɗauka, ruwan shi ƙasa ke ɗauka. In mota zai yi yawo gwamnati, motar gwamnati zai yawo da ita.
Kayan magana ƙasa take ɗauka. Ta wani irin hali kuke biyan wuta, ruwa da sauran ma'aikatan da ke alhakinku a matsayinku na masu zaman kansu a wannan lokaci?
A wannan lokacin an gaya ma yanda ake kwaskwarima da kame-kame, kai ɗan jaridan ma da kanshi, mai kahon ma da kanshi, wani ba zai ce ma yanda yake biyan wuta da ruwa. Tunda kawai a ɗauko na wannan ne a gama da na wannan, abin da ya samu a yi.
Kamu kan buzu kamu na raƙumi.
Yawa haka albashi. Ba zancen albashi ba ne, in kana buƙata kamar jika 10 ko jika 15 a ɗan tsungura ma dai ka je ka kashe wutar gabanka.
Ka yi shiru ka ƙyale.
Ka yi shiru ka sani, tunda ai su sun sani suke ta yi ai. Wanda da zai zo ya kama jika 150, yanzu in ya tai kallon arziki ma ba a mishi. To wanda da kuke haraka da shi a wata ana biyan ka kwantara ne gare ka, in kai faktur ka kai ya ce tsaye da aikin nan na tsaya. Shi dan horar hular sun faɗi ai muna hulɗa da su.
Mafi yawanci
Mafi yawanci ƙungiyoyin horar hula muna hulɗa da su, suna da hulɗa da abokan hulɗar su ma. Su ma suna kawo mana kasuwa. Yau su ma ba su samu ba, balantana su zo gare mu. Su ma an sun zo faɗakarwa mun sani sun sani ne, a je a yi dan ƙasa ne ake.
Wannan koke na kun taɓa isar da shi gwamnati kamar yadda Abdu Dan Neto ya bayani?
Eh, nan ta kasu ta rabu. Domin miye ne ta kasu ta rabu? Shi ka san jarida fanni fanni ne. A gaskiya nan ina iya ganin laihin kaman manyan mu masu kahohin yada labarun, masu kamfanurkan ma.
Yaɗa labarai masu zaman kansu.
Domin ka ɗauka yau ni na yi mamakin har yanzu ban gani ba kuma ban ji ba inda waɗannan kamfanonin yaɗa labaru suka gamu da shugaban ƙasa ko prime minister. Kaga bai dace ba. Shi ya kiya, su ne ba su ta yi ba. Kaga wannan ayat tambaya ne. In ka ɗauka a jiha, mu ma muna da wannan matsala.
Rusa wannan hukuma ta CSC da mulkin soja ya zo ya awon gaban da ita, za a iya cewa ya dan taba ku ko kuma a'a, wani irin kallo kuke mata? Kuna fatan dawo wata a cikin wannan?
Mu ba rusa ba ne taɓa mu. Rusa daidai ne tunda demokrasiya ta kata dole a rusa ta. Amma abin da ya taɓa mu, jima'n da aka yi ba ɗora wata ba.
A san wata manufa wata ta zo da ita.
Tunda inda an ɗora wata da kaman in koke ne ma mun san inda za mu kai koke. Kamar yanzu dan Abdu Daino ya zancen fond d'aide à la presse. Akwai kahohi diya wanda suna da kuɗaɗen su, alhakin su ne an ba su, amma ya iya nan a dunkule.
A rubuce.
A rubuce sun san nawa gare su, amma yanzu babu kahon da sai ce take da hurumin ba su. Yanzu ko wannan katin da ake kira carte de presse wanda zai baka daman ma ka yi aikin jarida a sunan ɗan jarida, ƙasa ta san da kai.
Ita kuma babu ta.
Yawanci duka sun mutu. Yawanci duka sun mutu.
Ana aiki da su ne, amma matattu ne. Hukumar sai sabuwa bata hau ba wanda za su ba da sabin katin nan. Kenan yanzu ko wata ƙasashen waje zaka ta yi, matsala ce, domin baka iya gwada kai ɗan jarida ne, domin wannan katin baka da ita, taka ta mutu. Za a ce kenan tsohon ɗan jarida ne, ba sabon ma da ita ba. Shi ɗan ƙasashen waje ba ruwan shi, ƙasar ku akwai hukuma ko ba hukuma, shi kati ya sani.
A kowace shekara, a kowace ma'aikata, lokaci zuwa lokaci akan ƙara kayan aiki da ma ma'aikatan. Za a iya cewa daga lokacin da aka yi wannan juyin mulki zuwa yanzu, gidajen rediyoyi masu zaman kansu ya suke ciki wajen kawo masu yin aiki ko kayan aiki, ko kuma a wata babban matsala wadda za ta iya sa rediyo ya yi shiru?
Ana zancen mutanen a sayan da aka tattale su ma su rayu, ba zancen kayan aiki ba ne. Na gaya ma duka yawanci kayan aikin da muke samu a zaman kanmu, yawanci duka kamar muna da abokan hulɗa. Waɗansu rediyuka ne na ƙetare, waɗansu kuma ƙungiyoyi ne na duniya masu zaman kansu suke kawo mana tallafi yawanci a kan aiki, sai wanda muka saya a cikin zuwanmu. Me yawanci duka in ka ɗauka waɗannan duka abokan hulɗa sun tsaya. Yanzu abokan hulɗa ma kamar kahohin radiyo kan waje duka kawai suna ne muna aiki da su. Babu irin wannan hulɗa kamar ta da a ka tallafi, sun sa muna ido ne suna kallon mu.
Za a iya cewa akwai yiwuwar rahe wasu gidajen rediyoyi ko idan wani injin ya buga ba fata ba, ko wani gida mai shi ya buƙata, ko kuma wasu abubuwa.
Eh, ba mamaki, amma ka san mu kamar yadda bayan juyin mulkin na Nijar ta tsaya duk da matsaloli. Ka san Allah ma dan Nijar wani baiwa. Yau duk maganar da muke faɗi yau, in ina da matsala kamar wani babban inji na ya tsaya, in akwai a Liberté ana iya taimaka min in aiki. Muna da wannan kaman ke riƙe mu, in ba don irin wannan hulɗa ba da zamantakewa wannan dawa mai yanzu ko rahoton wani bi ba mu iya taya mu duka.
Wani ya dawo wani a tashi.
Inda Hajara ta in ce Hajara aiko min naki, ni in aiko mata na. Haka muke aiki.
A dai ta dabara.
A dai ta dabara cikin wannan tsarin ne.
A da kuma ana iya haɗuwa ko ina ne, ba a ganin nisa.
A da kuma kowa iya tayya, ba a ganin nisa.
Ba a maganar talho.
Amma yanzu dole ku rarraba, ku yi aiki da yanayi. Kaga yadda muke aiki, amma yawanci ban wata da wuya a samu, amma ba mamaki ba ne tunda yawanci gaskiya in ka ga yadda wanda wuta, ruwa, gidan haya, tunda yawanci duka gidan haya suke, in ka ji yadda ake gumurzu kahin a biya, wani ba a biya ma hankuri ne ake ba da, sai dai a ɗauki wa'adi, tunda shi mai gidan haya ya sani wani hali ake ciki. To ka gani cikin irin wannan tahiyar ce ake.
Mun gode, Malam Ibrahim Nazim.
Sunana Basir Saidu, dan jarida ne a gidan radio da talabijin Sarauniya reshen jihar Maradi.
Me kake gani za a yi domin a samu hanyar ficewa daga cikin wannan hali?
To, a matsayina na ma'aikaci, amsa da zan iya ba da ita ce duka waɗannan wato rukunan al'umma da ka ambato sun cancanci a kai kuka gare su. Na farko, babban kuka wanda ya kamata mu kai shi zuwa ga magabata, ina nufin gwamnatin jamhuriyar Nijar. Bisa la'akari da daga lokacin da suka zo kawo yanzu, mu 'yan jarida masu zaman kanmu, wato matuƙa a nan Maraɗi, sanin kowa ne sun taka gudunmuwa, sun taka rawa mai kyau wurin ba da tasu gudunmuwa wajen isar da saƙonni daban-daban na haɗin kan al'umma da kuma kasancewar wannan kalma da ake magana labisanino, ina nufin zancen ƙasa. 'Yan jarida sun taimaka ƙwarai matuƙa gaya. Mun shiga cikin ruwa da iska, cikin zafi duka mun je mun ɗauko rahotanni. Kowa ya sani gidajen rediyon nan duk sun isar da waɗannan saƙonni. Kenan ni abin da nake kira a nan ga magabata na jamhuriyar Nijar, su dube mu da idan.